Ƙarya kake yi ba, ina so ka ɗauki wannan takardar ka tafi da ita wajen shehi, ka je ka karanta mashi ita, mu ji abin da shehi zai ce a kanta. Ni na baka wannan assignment ɗin dai da gaske kake. Saboda haka Shehu Mahi jiya na kira, ba ma samu magana da shi ba. Aka ce mun ya ce in jira yana rubuta takardar. Muna zaune muka ga ya tura, ba wanda ya nemi takardar nan a wajen shi. An gaya mashi ka kawo takarda, ka ce ya cire halifanci. Ya karyata ka shi da kanshi. Ga takardar shi nan, ga takardar shi nan. In kuma ka karyata ta ita ma, ina so ka fito ka ce ƙarya ce, ko kuma ka ƙara koma ka ƙara gaya mashi ya baka wata takardan ya ƙaryata wannan da ya turo daga baya. Mu kai mana na uku kenan, ka kawo takarda guda uku, duka ƙarya ce, duka ƙarya ce. Kuma ba wadda ban taka kafa na je Senegal ba na yi magana Shehu Mahi ya ce ƙarya ne, shi bai yi ba. Shehu Mahi zai ji kunyan kowa, amma ni ɗan shi ne, ba zai ji kunyata ba. Abin da yake ƙasa zai gaya mun. Kai baka san alaƙata da shi ba, baka san alaƙar shi da mahaifina ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗin wannan, almajiran Shehu Ibrahim su gane propagandan da ake yi da ƙarairayin da ake yi. Babu wani wanda yake da wani tashin hankali akan an naɗa wani halifanci ko ba a naɗa ba. Kawai shi ne yake so ya ƙirƙiro cewa akwai wata rigima. Amma Shehu Mahi tunda ya naɗa halifanci nan har zuwa yau, babu wani mahaluki wanda ya ɗauki wani ƙorafi akan cewa ana da matsala akan wani halifa ko wani shugaba a nan Najeriya banda Ibrahim Ɗahiru Bauchi. To ka ƙi gaya mana mu abin da ke so. Kana cewa Shehu Ibrahim ya yi mistake a halifancin nan, malamai ya kamata a ba. Shi ya ba sarki. Kai ne kake ganin an sauke shi, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba a sauke shi ba, kai ne kake ganin an sauke shi. Shehu Ibrahim kuma ya ba shi halifanci. Ai akwai manyan-manyan malamai, akwai Shehu Malam Tijjani Usman, akwai Shehu Salga, akwai Shehu Atiku Sanka, akwai Shehu Mai Hula, duk suna nan a wannan lokaci. Amma duk da haka Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ba shi. Yanzu kana nufin Shehu Ibrahim shi mistake ya yi kenan? Haka kake so ka gaya ma almajiran Shehu? Shehu Abdullahi da ya zo ya ba Halifa Isyaku Rabiu, Shehu Abdullahi da inda ya kai da darajar shi, kana so kai Ibrahim Ɗahiru Bauchi yau da baka da ilimi, baka gaya mana da kai karatu ba, ba mu ga kana karantarwa ba, har kana cewa ana ba wasu marasa ilimi, kai da kake nema ilimi kake da shi? Baka da shi, Ibrahim. A gidan kuma wanda yake da ilimin an sa shi tafsiri, ka sauke shi, kai ba za ka iya ba. Ai ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya ɗaukaka mutum, ka haƙura ka ƙyale shi, ɗaukaka ne na Allah. Ranar da Allah ya kasa ya sauke shi, da kanshi zai sauke shi, ba kai ne za ka sauke shi ba. Saboda haka wannan abubuwa, Alhaji Ibrahim, muna baka shawara. Kai ba za ka ji ma shawara ba, ba ma baka ma shawara, amma muna sanar da al'umma saboda ne su fahimta, su gane irin wannan kulle-kullen banzan da kake yi ba shi da amfani, ba zai kai ka ko ina ba. Mutum bai siya ma kanshi daraja. Mahaifinka ba haka ya kai darajar da ya kai ba. Yawo ya dinga yi, yana shigar da mutane, yana ilimantar da mutane, yana karantar da mutane har ya kai inda ya kai. Kai baka ɗauki wannan hanyar ba, saboda haka ba za ka taɓa kaiwa wannan darajar ba, tunda baka ɗauki hanyar ba. Banda haɗe-haɗe, ka ƙulla wannan, ka ƙulla wancan, ka haɗa kai da wancan, ka haɗa kai. Kuma matan da ka je ka haɗa kai da su a Kaula duk an sani, asirinsu duka ya toni, an ji labari abin da ka je ka yi har aka fito da wannan takardar ta ƙarya, duka an ji. Kana sa mutane wanda ba su da hurumi a cikin wannan harkan, kana saka su saboda buƙatunka, kuma kana sa musu baƙin jini. Yanzu wanda ka sa su yanzu, waye san halin da za su zo shiga tsakaninsu da shehu da ka je ka sa su a cikin wannan maganan? Babu amfani wannan. Mu muna nan, kana ta yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka kashe kuɗi, kai kaza. Mu mun bar mu Allah al'amura ne. Ni rabona da in yi ma Shehu ma yi magana yanzu ya kusan wata 6, banda maulidi da naje muka yi magana. Ban taɓa zuwa ina neman Shehu Mahi ya yi mun wata takarda akan wata buƙata ba. Yau in Shehu Mahi kuma abin da Shehu Mahi ya gaya mun, ya ce idan zan cire ma halifanci, ai yanda na saka halifancin haka zan yi. Muƙaddamai ne suka rubuto mun na Najeriya gaba ɗaya, suka ce sun yarda da shi. To yanzu kuma in dai ba su ne suka ƙara rubuta suka ce ba su yarda da shi ba, ban da.